Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Mufti Rabi'u Gwadabe. A ranar 9 ga Nuwamban 2015, Ibrahim Magu ya zama shugaban EFCC. Ibrahim Mustapha Magu ya maye gurbin Ibrahim Lamorde ne wanda aka sallame shi yana dab da cika wa'adin aikinsa na shekaru 4. Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Ibrahim Magu na daga cikin ma'aikatan farko na hukumar EFCC ƙarƙashin Malam Nuhu Ribadu. Shi ne ma ya shugabanci sashen da ke binciken masu riƙe da muƙaman siyasa waɗanda ake zargi da karkatar da kuɗin al'umma. Kusan dukkan gwamnonin da aka zarga lokacin Nuhu Ribadu, Ibrahim Magu ne ya jagoranci bincikensu. Sai dai bayan da aka cire Nuhu Ribadu a shekarar 2007, magajiyarsa Farida Waziri ta nuna rashin amincewa da Magu saboda kusancinsa da Ribadu. A watan Agustan 2008 ta tuhumi Magu da ɓoye wasu bayanan binciken da yake gudanarwa a gidansa maimakon ofishin EFCC. Wannan ta sa aka kama shi aka tsare yayin da jami'an binciken EFCC suka dira a gidansa. Bayan kammala bincike ba tare da samunsa da wani laifi ba, sai aka yi masa sauyin wurin aiki daga EFCC zuwa rundunar 'yan sanda ta ƙasa. A can ɗin kuma aka dakatar da shi daga aiki domin ci gaba da bincike. A shekarar 2011 kuma Ibrahim Lamorde ya maye gurbin Farida Waziri. Daga nan ya nemi rundunar 'yan sanda ta dawo masa da Magu EFCC. Da fari dai an kai ruwa rana, amma bayan da shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya sa baki, Ibrahim Magu ya koma EFCC a shekarar 2012. A rana irin ta yau kuma, wato 9 ga Nuwamban 2015, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sauke Lamurde ya maye gurbinsa da Magu. Sai a watan Yulin 2016, lokacin da shugaba Muhammadu Buhari yake jiya a ƙasar waje, muƙaddashin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya miƙa majalisar dattawa sunan Ibrahim Magu domin tabbatar da shi akan muƙamin. Amma sai majalisar ta yi watsi da wannan naɗin da aka yi masa. A ranar 15 ga Disamban 2016, majalisar dattawa ta ce ba za ta iya amincewa da Magu ba saboda wani rahoton sirri da ta samu daga hukumar DSS. Rahoton ya nuna cewa Magu ba shi da gaskiya kuma yana facaka da dukiyar al'umma. Magu da muƙarrabansa dai sun musanta wannan rahoto. A watan Janairun 2017, shugaba Muhammadu Buhari ya sake tura majalisar dattawa buƙatar tantance Magu a matsayin shugaban EFCC. A cikin wasiƙar nema Buhari ya ce ya amince da ingancin Magu. Duk da haka dai, a ranar 15 ga Maris na shekarar 2017, majalisar dattawa ta sake watsi da naɗin Magu a matsayin shugaban EFCC. A wannan karan ma majalisar ta ce ta sake samun wani rahoton sirri ne daga hukumar DSS. Sai dai shugaban ƙasa ya ci gaba da aiki da Magu a matsayin shugaban riƙo na EFCC. 'Yan Najeriya da dama dai sun tofa albarkacinsu kan wannan sato kasa katsi tsakanin fadar shugaban ƙasa da majalisar dattawa kan naɗin shugaban EFCC. Yayin da wasu ke ganin bai kamata shugaban ƙasa ya dage kan zaɓinsa ba, waɗansu kuwa cewa suke kar ya bari saboda sanatoci da dama, ciki har da shugaban majalisar Bukola Saraki, na cikin mutanen da Magu ya bincika a baya. Don haka wannan ramuwar gayya ce kurum da kuma fargaba abin da zai yi idan ya ci gaba da riƙe ragamar EFCC. Sai a cikin watan Yulin 2007 ne wata sabuwa ta bullo, inda aka gano ko a fadar shugaban ƙasa akwai baki biyu game da al'amarin Magu. Domin kuwa ministan shari'a kuma Attorney General Abubakar Malami ya shaida manema labarai cewa mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo shi ne yake goyon bayan Magu, amma ba gwamnatin tarayya ba. Daga nan fa aka buɗe babin wani sabon rikici tsakanin Magu da Malami. A ranar 12 ga Disamban 2017 kuma wasu 'yan bindiga suka kai hari gidan Magu, inda suka kashe ɗaya daga cikin 'yan sandan da ke gadinsa. Haka dai Magu ya ci gaba da jagorantar EFCC a matsayin shugaban riƙo, yayin da kuma dangantaka ta ci gaba da tsami tsakaninsa da Attorney General Abubakar Malami. A ranar 5 ga Yunin 2020, Attorney General Malami ya tattara bayanai ya gabatar da shugaban ƙasa da buƙatar a kori Magu. A ranar 6 ga Yuli, jami'an tsaro suka kama Magu inda.
Da suka tafi da shi fadar shugaban ƙasa domin ganawa da kwamitin da aka kafa domin bincikensa. Washegari kuma 7 ga Yulin 2020, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin dakatar da Magu daga muƙaminsa. A ranar 20 ga Nuwamban 2020, kwamitin bincike ƙarƙashin mai shari'a Ayo Salami ya miƙa shugaban ƙasa rahotonsa. Kwamitin ya ba da shawarar a sallami Magu kuma a maye gurbinsa da wani jami'in da ba ɗan sanda ba. A ranar 16 ga Fabrairun 2021, shugaba Buhari ya amince da wannan shawara, inda ya naɗa jami'in EFCC Abdulrashid Bawa ya maye gurbin Magu. A ranar 24 ga watan Fabrairu kuma Majalisar Dattawa ta tabbatar da shi a matsayin shugaba mai cikakken iko. Duk da haka ne, a ranar 16 ga Mayun 2022, hukumar kula da aikin 'yan sanda ta ƙasa ta ƙara Magu girma da kwamishinan 'yan sanda zuwa mataimakin babban sufeto, wato AIG. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.